Musulunci ba. Kun san so da yawa za ka ga mutum ya saba da faɗin wani abu ko wata al'ada wanda zai yi wahalar gaske ko da ya tuba daga gare ta a ce ya bar abin gaba.
معلمنا ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Ɗaya. Kamar ɗan bid'a ne. Bid'a ko da mutum ya batta, in dai ya saba, to wallahi kana mu'amala da shi yau da kullun zaka gane cewa tabbas mutumin nan ya taɓa yin bid'a, ko akwai burbushin bid'a tattare da shi ko da fa. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Lasariya ta Alhamis, daidai da 20 ga watan Ramadana, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na da shekara 1446, wanda yake daidai da 20 ga watan Maris shekara ta 2025, a wannan masallaci da ke Kabama. Wannan shine karatu na 367 a cikin jerin karatukan tafsirin Alƙur'ani, wanda muka yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, wanda wannan wata na Ramadana wannan shine karatunmu na 18. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Muna ƙarƙashin fassara na ayoyi 229 da 230, a inda Allah maɗaukakin sarki ya shiga mana bayani akan hukuncin saki da hukuncin abin da ya shafi hul'i da hukuncin abin da ya shafi kome. A inda waɗannan ayoyi na 229 da 230 mun biyo littattafai na malamai inda muke faɗin hukunce-hukunce ɗaya bayan ɗaya akan abin da ya shafi saki, wanda madogaranmu a wannan tafsiri shine Umdatu Tafsiri an Hafiz Ibn Kathir, wanda shi ma mun biyo fassarar bijimin malami Ibn Kathir tare da ikhtisari na Dr. Ahmad Shakir, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Za a maimaita karatun waɗannan ayoyi sai mu ci gaba da fassara gwargwadon abin da ya sawwaka insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Allah maɗaukin sarki yake cewa at-talaqu marratani, ya ce saki sau biyu ake yi ɗaya bayan ɗaya.
Fa imsakun bi ma'rufin, imma ya riƙe matan shi da kyautatawa a hanya wacce take sananniya a shari'a, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ya rabu da ita da kyautatawa. Wala yahillu lakum, baya halatta a gare ku, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, da ku anshi wani abu da kuka ba su cikin sadakin su, illa an yakhafa alla yuqima hududallah, sai dai idan su biyun sun ji tsoron ba za su iya tsaye da hukunce hukuncen Ubangiji ba. Fa in khiftum, idan kuka ji tsoron Allah yuqima hududallah, cewa su biyun ba za su tsaye da hukuncin Allah ba, fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, to babu laifi a kan su biyun a cikin abun da ta fanshi kanta da shi. Tilka hududullahi fala ta'taduha, wannan dokoki ne na Allah madaukin sarki, kar ku yadda ku ƙetare su. Wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare hukunce hukunce da dokokin Allah, fa ulaika humuz zalimun, lallai waɗannan su ne azzalimai. Fa in tallaqaha, idan ya sake ta saki na uku, fala tahillu lahu min ba'du, to ba ta halatta a gare shi bayan wannan, hatta tankiha zawjan ghaira, har sai ta auri wani mijin daban wanda ba shi ba. Fa in tallaqaha, idan ya sake ta, fala junaha alaihima, to babu laifi a kansu su biyun, an ya taraja'a, cewa su koma, in zanna an yuqima hududallah, idan har sun tabbatar da cewa za su bi dokokin Allah maɗaukin sarki a cikin zamantakewan auratayya. Wa tilka hududullah, waɗannan dokoki ne na Allah, yubayyinuha liqaumin ya'lamun, da yake bayyana su ga mutane waɗanda suke masu ilimi masu sani. Karatu ya karatu a ƙarƙashin waɗannan ayoyi har muka je fassaran fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. To idan wannan mijin ya sake ta, mijinta na farko kenan, saki uku, to baya halatta gare ta ta koma zuwa gare shi har sai ta yi aure daban. Muna fahimta? To a ƙarƙashin wannan ne muka ji malamai suka tabbatar mana da cewa na farko dole a samu nikahun sahihun, dole a samu ingantaccen aure. Auren ya zama ba aure ne na mutu'a ba, ba ya kasance an mata fyaɗe ba, ba ya kasance an yi aure ne na wani ɗan lokaci ba, kuma ba ya kasance almuhallil wal muhallalu lahu ba ne ba, ya kasance nikahun sahihun ne. Na biyu muka ji sharaɗin shine har sai an samu jima'i tsakaninta da wannan mijin na biyu. Shine ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa hatta tazuqi usailatahu wa yazuqa usailataki, ma'ana sai kin ɗanɗani zumuwar shi, shi ma sai ya ɗanɗani zumuwarki. A ƙarƙashin wannan malamai suke cewa jima'i ne kaɗai aka sharɗanta, amma Imamu Malik bin Anas, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, yake cewa sai an samu alwaqul mubah, ma'ana sai an samu saduwa wanda yake mubahi a shari'a. Kada ya kasance mijin yayi jima'i da ita lokacin da take cikin ihrami, ko kuma lokacin da ɗaya daga cikinsu yake azumi na farilla, ko ɗaya daga cikinsu yake i'tikafi, ko kuma lokacin da matan take haila ko take nifasi, ko kuma suke itikafi. Akan cewa duk in aka samu wannan, ya ce to wannan bai halatta ta koma wajen mijin nata ba fa, har sai an samu ne saduwa a lokacin da ba waɗannan lokutan ba. Amma idan ba ku manta ba, mun karanto hadisi ko mun karanto jawabin bijin malami Ibn Qudamah al-Maqdisi, Allah ya gafarta mishi, a cikin littafin shi na Al-Mughni, Allah ya gafarta wa Ibn Qudama, yake cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sharɗanta shine jima'i. Muna fahimta? Da zaran an yi jima'i to shi kenan an cika wannan sharaɗin. Muka ji bijimin malami Al-Hasan al-Basri, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, kamar yadda Ibnu Abdul Barri ad-Dinawari ya hakaito a cikin littafin At-Tamhid, sharhi na Muwatta ta Imam Malik, cewa Al-Hasan al-Basri ya sharɗanta cewa dole a cikin jima'in nan sai an samu inzali, ma'ana dole ita matan sai ta fitar da mani, kuma dole shi ma mijin sai ya fitar da mani. Duk da cewa malamai sun ce gaskiya a ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Imamu Ahmad ya fitar da Imamu Nasa'i, riwayan Aisha uwar mumini, Allah ya ƙara mata yarda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara cewa ala innal usaila aljima', ko abin da ake nufi jima'i ne, ba a sharɗanta cewa sai yayi inzali ba.
Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Mas'ala ta biyu da za mu tashi shine babban malami Ibn Kathir ne yake cewa fa amma idza kana thani, ya ce amma kun ga shi mijin na biyu idan ya kasance innama qasadahu an yuhillaha lil awwal, ko innama qasduhu an yuhillaha lil awwali, cewa abin da ya nufata shine ya halatta wannan matar ga mijinta na farko, shi yasa zai zo ya aure ta. Yace fa hadha huwa al muhallil alladhi waradat al ahadith bi dhammihi wa la'nihi. Yace wannan shine al muhallil din da muna fahimta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka zo suna zargin sa, sannan suna tsine mishi albarka. Wa mata sarraha bi maqsudihi fil aqdi ki batala an-nikahu inda jumhur al-a'imma. Duk lokacin da nufin shi ya bayyana cewa abin da ya nufa shi ne zai aure ta ne saboda ya halatta ma mijinta ɗin na farko. Muna fahimta? To malamai suke cewa auren ya ɓaci inda jumhurul a'imma, wajen jumhurin malamai. Idan zai aure ta ya kasance zai aure ta ne don Allah, saboda yana son ta, saboda ya nufaci ya kiyaye ganin shi, saboda ya nufaci ya kiyaye farjin shi daga zina, saboda yana so ya tsawon rayuwa da ita na aure. Wannan ne kaɗai manufan da zai sa ya aure ta, ba wai don ya halatta ta ga wancan mijin nata na farko ba. Wanda duk mutumin da ya haka fa, za mu zo mu ji hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke tsine mishi albarka. Yanzu kai ka yadda ka zo ka halatta wa mijin da ya saki matar shi saki uku, ka aure ta don ka halatta mishi ita, kuma ka dawwama a cikin tsinuwan Allah da tsinuwan mala'iku da tsinuwan mutane gaba ɗaya. To me mutum zai samu a duniya? To shine Ibn Kathir yake cewa farawal Imamu Ahmad an Abdullahi qala, Imamu Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisi daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam alwashimata wal mustawshama wal wasila wal mustawsila wal muhallil wal muhallal lahu wa akila riba wa mukilahu, wa rawahu Tirmidhi wan Nasa'i. Yace Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alwashimata wal mustawshima, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsinewa duk matar da take aikin ta shine tsage ko zane, tsage fuska ko tsage jiki. Duk wannan wanda ita ce aikin ta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine mata albarka. Wal mustawshima, da wadda ke nema ai mata. Muna fahimta? Wanda asali tsagen da ake ko shine fa sai a sa allura ko wuka ko reza ko ƙarfe a wuta, sai yayi jajur, sannan sai a fiddo shi, sai a tsaga jiki ko a tsaga fuska, sannan sai a bi da kwalli ko wani abu makamancin haka, sai kaga ya dawwama ya zama permanent a jikin mutum. To wannan shine a al'adance yadda ake yi da duk abin da ke ansa sunan tsage ko zane da ake yi. To wannan tsinuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tabbata ga masu yi. Muna fahimta? Wanda a bisa al'ada ku duba ku ga wasu irin al'adu ne na maguzanci wasu ƙabilu suke da shi a Najeriya ko wajen Najeriya ma, ƙabilu da yawa a cikin duniya, yarurruka da yawa. Za ga suna cewa ai ana gane ƙabilan kaza ne ko ƙabilan suwana ne ta hanyar mai tsage ko zagen ɗansu. Akwai waɗanda suke tsaga fuskansu ko kuncinsu ko kumatunsu uku uku haka, su tsaga ɓangaren dama uku, su tsaga ɓangaren hagu mai uku. Akwai waɗanda kwale suke yi, akwai waɗanda goshi ne suke tsaga goshinsu, akwai waɗanda suna tsaga ina ne? Eh? Kumatu ko gefen kunninsu baya ko gaba. Kai akwai waɗanda gaba ɗaya fuskan nasu suke tsagewa. Muna fahimta? Akwai waɗanda kuma suna yin kalangu ne. To duk waɗannan sun shiga tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ba ku manta ba a karatun da muka yi baya sai wani ke cewa to ai an samu da yawa zai yi wahala ka ga dattijan da bai da shi. A wasu ƙabilun zai yi wahalan gaske.
To su me makomansu? Sai mu ci ai tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'maluna. Haka ne, sun riga sun wuce, sai mu nema musu gafaran Allah. Amma kai yanzu ka ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ke yanzu kin ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sai kasance ki ce to kin ji kin gani zaki ji a tsaga miki fuska. To wallahi kin ji dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa duk mace wacce take tsaga fuskarta, kuma Annabi ya tsine ma wadda ma ke zuwa a yi mata din. To sai na biyu, alwa wal wasila wal mustawsila. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa macen da take ƙara gashi da kuma wadda ake ƙara wa gashin, ma'ana wadda take nema a ƙara mata gashi, wadda take zuwa a ƙara mata. Annabi ya tsine musu albarka. Muna fahimta? Mace tana nan kalau sai ta ce to ga wani gashin doki, bari ta je a ƙara mata a gashi. Shi yasa kun ga mata waɗanda suke yin a cuci maza, wallahi su kiyaye. Muna fahimta? A samu gashi haka a ƙara a jona shi, ko kuma a ce mutum ne ya je gaba ɗaya kan nashi za a yana da sanko ko yana da wani gashin da ba su, sai ya aske gashin a yi mishi ƙwaryan molo a kai, sai a ɗauko gashi sai a mishi dashen shi. Wala wannan ma ya haramta. Muna fahimta? Amma wannan na da bambanci fa tsakanin kana fama da cuta ne ta kora ko saiƙo, sai a baka magani ko man da za ka shafa ya fito maka da gashi. To daga cikin tsinuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ko har da wanda ke zuwa ya tsaga wushirya, ko mace da take tsaga wushirya ta ce ai tana so ta samu open teeth, aka ne ko open tooth, sai ta je sai ta biya kuɗi, sai a sa mashin ko inji ya tsaga ko ya kankare wani ɓangaren haƙorin nata. To wannan haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa matar da take haka, kuma ya tsine wa wanda ke zuwa a yi mata haka ɗin, ko wanda ke zuwa a yi mishi haka. Muna fahimta? To sai Annabi ke cewa wal muhallil wal muhallalu lahu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa mijin da ke auren mace dan ya halatta ma mijinta na farko aurenta. Al muhallil shine wanda ke auren na biyu. Al muhallalu lahu shine wanda ake ne, wanda ake halatta muwa din. To sai kuma wa akilar riba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa duk mai cin riba, wa mukilahu, da wanda yake mi wake ba da riba din. Akilin riba shine mai dukiyar da yake bayarwa yana neman ziyada. Mukilahu shine wanda, muna fahimta, ke ba da ziyada din. Annabi ya tsine ma waɗannan albarka. Wa rawahu Tirmidhi wan Nasa'i. Imamu Tirmidhi da Imamu Nasa'i suka fitar da wannan hadisin, su ma sun fitar da shi. To yanzu kun ga waɗannan hadisan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa duk waɗanda suke wannan ɗabi'an albarka. Mahallu shahid anan shine al-muhallilu wal muhallalu lahu. ثم قال الترمذي هذا حديث حسن صحيح. Imam Tirmidhi yace wannan hadisi ne hasan ingantacce. To barku da wani abu. Sahabi Abdullahi dan Mas'udin ya tsine wa mutanen da suke aikata waɗannan abubuwan. A lokacin shi akwai wata mata wacce take gangaren ne mahaddaciyar Alƙur'ani ne, tana karatun Ƙur'ani masha Allahu. Muna fahimta? To sai ta ji sahabi Abdullahi dan Mas'udin ya tsine wa masu aikata waɗannan abubuwan. Sai ta zo sai ta yi challenging ɗin sahabi Abdullahi dan Mas'udin. Ta yaya zai tsine ma masu yi bayan ta bi Ƙur'ani gaba ɗaya bata ga inda Allah maɗaukin sarki ko inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu albarka ba? Sai ke cewa tabbas hanin da manzon Allah yana cin Alƙur'ani. Muna fahimta cewa yana cin Alƙur'ani. Ta ce ta karance tun daga Fatiha har zuwa bi rabbin nasi bata gani ba. Sai ce yana cin Alƙur'ani. Sai ta ce to wata aya ce? Sai ce baki ji Allah maɗaukin sarki ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu ba? Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi, ya kawo muku, ku anshe shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ku ka hannu. To wannan na da cin abin da Annabi ya hana, dan haka yana cin Alƙur'ani. Shi yasa za mu zo mu ji Duk inda alhikima ta zo a cikin Alƙur'ani da Allah maɗaukakin sarki zai ambaci alkitab sannan ya ce alhikima, to alkitab na nufin Alƙur'ani fa. Alhikima na nufin me? Sunnan manzon Allah. Ku duba duk tafsiran malamai gaba ɗaya waɗanda suke nagartattun malamai da ake ƙirgawa da nagartansu a cikin tafsirin Alƙur'ani tun daga ƙudama zuwa mutaakhiru na ɗinsu. Duk inda alhikima ta zo cikin Ƙur'ani suna fassara da ni sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba da jimawa ba za mu zo mu karanta ayan mi bayani akan me ake nufi da alhikima, sannan kuma wani kashedi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ga mutumin da za a kawo mishi sunna cikin sunnonin manzon Allah sai yana kikingide akan karagan shi ko gadan shi ko kujerar shi, ya ci yayi hani'an ya koshi cikin shi bam, ya ce mu fa tsakaninmu da ko alqur'ani abinda mu gani a cikin zamu yi amfani da shi, abinda babu zamu yi watsi da shi. Muna fahimta manzon Allah ya hani akan haka. Ya ce tabbas an bani alqur'ani da kwatankwacin alqur'ani. To don haka kun ji sahabi Abdullahi dan Mas'udin Allah ya ƙara mishi yarda. Ya ce wal amalu ala hadha inda ahli ilmi min as-sahaba. Ya ce kun ga aiki da wannan hadisin da kuma hani da tsinuwa ga al-muhallil wal muhallal lahu. Ya ce to malamai mazuwa ilimi tun daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi aiki da shi, minhum Umar wa Uthman wa Ibn Umar. Daga cikin su akwai Umar dan Khattab Allah ya kara mishi yarda, akwai Uthman ibn Affan da kuma Ibn Umar Abdullahi dan Umar din. Wa huwa qaulul fuqaha min at-tabi'in. Kai wannan shine maganganu na malamai cikin tabi'ai. Wa yurwa zalika an Ali wa ibn Mas'ud wa ibn Abbas. Yace kai an ruwaito wannan kai tsaye ma daga sahabi Ali dan Abi Talib da sahabi Abdullahi dan Mas'ud da sahabi Abdullahi dan Abbas. Wa rawa Ibn Majah an Uqbah bin Amir qala, yace Ibn Majah al-Qazwini ya ruwaito hadisi daga Uqba dan Amir yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ala ukhbirukum bit-taysil musta'ar, bana ba ku labari akan at-tays ba, ma'ana kaman dabba wadda ake aranta ko namijin dabba ko bunsurun da ake aran shi dan kauye barbari wasu matan dabbobi, mana fahimta, saboda su haihu ko a samu breed ɗinsa. Qalu bala ya Rasulullah, sai suka ce ƙwarai da gaske a gaya mana ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala huwa al-muhallil, shine al-muhallil, shine mijin da ke auren mace kadai dan ya halatta wa mijinta na farko. La'ana Allahu al-muhallil, manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa al-muhallil albarka, wal muhallalu lahu, kuma Allah ya tsine mu wanda ake halatta mu albarka, dukan su suna cikin tsinuwar Allah madaukin sarki. Wa rawal Imam Ahmad an Abi Hurairah qala, to bari ku ji, Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisi daga sahabi Abu Hurairah yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa al-muhallil wal muhallal lahu. Yanzu ka ji ta inda tsinuwa ke tashi ta ko ina. Muna fahimta? Malamai suka ce tsinuwa fa shine at-tardu min rahmatillah, a nisantar da mutum daga rahamar Allah, ba shi ba rahama. Yanzu kai ka yadda ka ji cikin tsinuwar Ubangiji saboda kawai ka faranta ma shi wanda zaka halatta mawa ko ka faranta wa ita matar. Sun san suna son junansu tun karan farko, me yasa ba su kyautata wa junansu sun bi doka Allah su riƙe auren su ba? Sai saki ya auku tsakaninsu, kawai shikenan sai su ta bibiyan hanyoyi daban-daban. Ya za a yi a samu wanda za a ba shi kwangila ya je ya auri matar saboda kawai ya sake ta ya halatta wa mijinta na farko. To kaji dai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa duk wanda ya aikata haka albarka. Yake cewa wa rawahu Abubakar bin Abi Shayba wal Juzajani wal Baihaqi min tariqi Abdullah bin Ja'far al-Qurashi. Yake cewa haka zalika Abubakar ibn Abi Shayba da Imam al-Juzajani da Imam al-Baihaqi sun ruwaito ta hanyar Abdullahi dan Ja'far al-Qurashi. Wa qad wathaqahu Ahmad bin Hanbal, yace Imam Ahmad dan Hanbal ya wathaqa shi, wa Ali ibn al-Madini da Ali dan Madini, wa Yahya ibn Ma'in da Yahya dan Ma'in wa ghayruhum. Wa akhraja lahu Muslim fi sahihi, yace Imam Muslim ya fitar mishi hadisi a cikin ingantaccen littafin shi, an Uthman ibn Muhammad al-Akhdasi وثقه ابن معين عن سعيد المقبري وهو متفق عليه. وروى الحاكم عن نافع قال Imam al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito hadisi daga Nafi'i ke cewa ja'a rajulun ila Ibn Umar, yace wani mutum ne ya zo wajen sahabi Abdullahi dan Umar, fasa'alahu an rajulin tallaqa imra'atahu thalathan. Sai mishi tambaya, ala gafarta malam, menene hukuncin mutumin da ya saki matar shi saki ɗai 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 har guda uku a mabambantan lokuta? Fatazawwajaha akhun lahu min ghairi mu'amaratin minhu. Sai dan uwan shi, wana fahimta, saboda ƙauna sai je sai ya auri matan ba tare da shi wannan nabiyin ya ba shi umarni ba. Muna fahimta? Liyuhillaha li akhihi hal tahillu lil awwal? Kun ji tambayan da aka yi muku? Sai ya aure shi ba ta sai ya aure ta ba tare da umarnin mijinta na farko ba. Shin tana halattuwa ga mijin nata na farkon? Faqala la. Muna fahimta? Yace a'a, illa nikahu raghaba. Kunna na'uddu hadha sifahan ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan auren sha'awa ne. Yace mu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun kasance muna ƙirga wannan a matsayin zina a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace zina ce mai lasisi, karuwanci ne. Muna fahimta, shine sifah. Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghaira musafihina. Muna fahimta, sifah shine az-zina. Yace mu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin mun kasance muna ƙirga wannan a matsayin me? A matsayin zina. Thumma qala hadha hadithun sahihul isnad. Yace wannan hadisi ne wanda isnadin shi sahihi ne. Walam yukharrijahu, duk da cewa Bukhari da Muslim fitar da shi ba. Yace wa hadhihi sigha mush'iratun bil raf'i. Yace kun ga irin wannan sigan, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama yazo ya ce maka mu lokacin sahabbai muna ƙirga shi a matsayin kaza, ko ana umurtar mu da mu aikata kaza, to wannan fa yana da hukunci na arraf, cewa sun samu hukunci daga wajen manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muna fahimta? To wannan kai tsaye hukunci ne, yana da hukunci na arraf'u. To yanzu kun ji wannan ijma'in sahabban manzon Allah ne. Yace su sahabbai haka suke kidan yashi. Dan haka shi yasa na gaya muku, da zaran wannan abin ya auku ko, dukkaninsu idan da sanin su ne suna tarayya a cikin tsinuwar Allah, har da ita matar. Idan da sanin mutum ɗaya ne, shine mijin da ya aure ta daga baya. Muna fahimta? To shi yana cikin tsinuwar Allah, amma kuma auren nan nata da yayi baya halatta ma wancan mutumin na farko. Muna fahimta ko? To shi auren nata dai sunan shi me? Zina. Shi yasa mutane suna jefa kansu cikin bala'i wallahi, cikin masifa. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. وروى أبو بكر ابن أبي شيبة والجوزجاني وحرب الكرماني وأبو بكر الأثرم عن عمر أنه قال: لا أوتى ولا أوتي بمحلل ولا محلل له إلا رجمت بهما. To kun ji maza. Umar dan Khattab Allah ya ƙara mishi yarda ya ce wallahi ba za a kawo mani almuhallil da almuhallalu lahu ba sai na jefe su. Ya ana zuwa min da su zan mi sai na jefe su. Farjumuhum albatta kenan. Yace zan jefe su. وروى البيهقي عن سليمان بن يسار أن عثمان بن عفان رفع إليه رجل تزوج امرأة ليحلها لزوجها ففرق بينهما. إمام البيهقي يروي حديثي daga Sulaiman dan Yasar yake cewa anna Uthman ibn Affan, cewa Uthman dan Affan rufi'a ilaihi rajulun tazawwaja imra'atan, an kawo mishi wata mace ko wani mutum da ya auri wata mata.
Liyuhillaha li zawjiha, saboda ya halatta ta ga mijinta na farko. Fa farraqa bainahuma, ce ya raba tsakaninsu. Yanzu kun ga da Umar ne mai zai musu? Jefewa zai, dan ya ce ba za a kawo musu, yana jefe su. Uthman dan Affan shi kuma sai ya raba tsakanin saboda zina ce. Wa kaza ruwiya an Ali, to kun ji haka aka ruwaito daga Ali dan Abi Talib wa Ibn Abbas da sahabi wa Abdullahi dan Abbas wa ghairi wahidin min as-sahaba, ce kuma an ruwaito daga sahabban manzon Allah da yawa. Allah ya ƙara musu yarda. Don haka kun ji hukuncin Allah tattare da wannan. Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Wa qawluhu fa in talaqaha ay az-zawj ath-thani ba'da ad-dukhul biha. Muna fahimta? Fa in talaqaha, sai Allah madauki sarki ya sake cewa fa in talaqaha, wa kenan? Ad-damir ya'udu ila az-zawj ath-thani, yana komawa zuwa ga mijin nata na biyu da ya aure ta. Shi yasa Allah cewa fa in talaqaha, wannan mijin nata na biyu idan ya sake ta, ai az-zawj ath-thani ba'da ad-dukhul biha, sai fa yi dukhuli da ita. Kuma mun karanta hadisin annabi da yake cewa hatta tazuqi usailatahu wa yazuqa usailataki, shine ad-dukhul din. To yake cewa fala junaha alaihima an yatarada, to babu laifi a kansu su biyun da su koma, ai almar'atu waz-zawjul awwal. Wannan na komawa zuwa ga ita matar da mijinta na farko. In zanna an yuqima hududallah, amma kaɗai da sharaɗin cewa in suna da tabbas cewa za su dawo su bi dokokin Allah a cikin auratayyinsu. Adh-dhannu huna al-yaqin, in suna da tabbas cewa idan suka dawo to ba za su yi saba wa Allah ba, ba zai riƙe ta da zalunci ba, ita ma ba za ta cutar da shi ba. Wa tilka hudud ay yata'ashara bil ma'ruf, su yi kyakkyawan zamantakewa na ƙauna cikin amana da mutunta juna. Wa tilka hududullah ay shara'i'ahu wa ahkamuhu. Kun ga waɗannan dokokin Allah maɗaukin sarki ne, shari'o'in Allah ne, hukunce hukunce ne Allah yake bayyanawa. Yuwaddihuha shine yubayyinuha liqaumi ya'lamuna, yake bayyana su ga mutanen da suke masu ilimi masu sani. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To kun ji wannan mun ɗauki fuska ta farko kenan. In ba ku manta ba, da Allah maɗaukin sarki yake cewa at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saki dai ana yin shi sau biyu ne, ɗaya bayan ɗaya. Fa imsakun bi ma'rufin, in ma ya riƙe matan shi bayan yi mata saki biyun nan da kyautatawa hanyar da aka sani a shari'a, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ya rabu da ita ya kyautata mata. To wala yahillu lakum, sai Allah madaukin sarki ya shiga fage na bayani akan khul'i. Haka ne? Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fi maftadat bihi. Wanda mun yi bayanin hul'i gamsasshen bayani bi iznillahi ta'ala a karatukan da suka gabata. Sai dai abun da zan yi bayani a nan, fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Shin wannan ayan na bayani akan hul'i ne har yanzu, ko tana bayani akan sakin nan ne da Allah ce at-talaqu marratan? Wannan hul'i bayan da muka yi bayani, idan aka yi hul'in mace, ma'ana ta fanshi kanta, shin matan nan auren ne aka warware ko saki ne? Kaga idan saki ne, saki ne ba'in kenan, ko saki ne raja'i. Idan har hul'i saki ne, shin saki nawa ne? Shin ya halatta ya ce na ya maido ta, ko kuwa hatta tankiha zaujan ghairahu ne, ko sai ta yi wani auren daban? Sannan idan jima'i ya auku tsakaninsu da mijinta na farko, zai iya dawo da ita. Idan fasahi ne, ma'ana an warware auren ne saboda ai an maida mishi sadakin shi, haka ne? To irin wannan, to menene hukunci? Mijin nata ya halatta ya aure ta ba tare da ta yi wani aure ba, sai ya ce to gashi na biya sadaki, an sake nema An yi siga, an yi kaza, an ɗaura aure. To shi yasa zan karanto mana bayanin malam a cikin wannan littafi dai wanda muke ta ishara da shi, wanda shine Fiqh Sunna, Allah madaukin sai ko sai Fiqh Sunna, Allah ya samu dace. Da ya zo yi wannan bayanin yake cewa awwalan akwai maganganu guda biyu. Muna fahimta, akwai waɗanda suke cewa saki ne, akwai kuma waɗanda suka tafi akan cewa ba saki ba ne ba, suka ce fasahi ne, ma'ana auren an warware shi ne. Wanda wannan magana ta ƙarshe ita ce bijimin malami Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi ya tafi akai, da shi da ɗalibin shi Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ya gafarta musu. Na farko da suke cewa al-khul'u talqa ba'ina, suka ce khul'i saki ne, kuma sakin matan ta kuɓuta daga mijin, ma'ana saki ne wanda ya raba su, ba zai iya dawowa ba, shi damin komai. Waɗanda suka tafi akan haka akwai Abu Hanifa, akwai Imam Malik, akwai Imam Shafi'i fil Jadid, a sabuwar fatawansa kenan. Kuma wannan an samo riwaya daga Imam Ahmad dan Hanbali da kuma Ibn Hazmin al-Zahiri. Sai dai shi Ibn Hazmin, Allah ya gafarta mishi, annahu qala talqa raja'iyya, ya ce saki ne wanda akwai kome, mutum yana da dama ya ce dawo na ga sadakin kenan, amma dawo na dawo da ke. To da wannan fatawar ne Ata ya tafi da Imamun Nakha'i da Imamun Sha'abi da Imamun Zuhri da Imamun Auza'i da Imamun Thauri. Kuma aka ce an ruwaito daga Uthman dan Affan, daga Ali dan Abi Talib, daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin. Amma muna fahimta, yana da kyau mu fahimci cewa dukka waɗannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ce an ruwaito daga gare su cewa hul'i saki ne ba'in, muna fahimta, isnadan zuwa ga sahabban bai inganta ba. Don haka babu riwaya da ta inganta zuwa ga waɗannan sahabban cewa saki ko hul'i saki ne ba'i, bai inganta zuwa ga sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To magana ta biyu ita ce maganganu na alkhul'u fasakhun wa laysa bi talaq. Ma'ana khul'i warware auren ne. Muna fahimta, ba saki ba ne. Yace wa huwa alqawlu alqadim lishafi'i. Yace wannan ita ce tsohuwar fatawar Imam Shafi'i, Allah ya gafarta mishi. War riwaya mashhura an Ahmad. Kuma ita ce riwayar da take mashhuriya daga sahabi, daga Ahmad, Imam Ahmad dan Hanbali, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Wa bihi qala Ishaq wa Abu Thawr wa Dawud. Wannan fatawar akanta Ishaqa dan Rahwiya ya tafi da Abu Thawr da Dawud zahiri, wa huwa madhhab Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Wannan ita ce fahimta na sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda shi da mahaifinsa. Wa huwa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wa tilmidhuhu Ibn al-Qayyim. Wannan ita ce Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi ya tafi akai da kuma bijimin malami ɗalibinsa Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ya gafarta mishi. To kun ji wanda gaskiya maganganun da suka fi bayan hujjoji da kowane ɓangare suka kawo ko cewa hul'i fasahin aure ne. Muna fahimta, warware aure ne, ba saki ba ne ba. Shi yasa mace idan an mata hul'i jini ɗaya take yi. Muna fahimta, ba jini uku take ba. Wannan shine umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mata ko macen da ta yi hul'i a lokacinsa, Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To wannan shine magana mafi inganci, duk cewa malamai sun tattauna, fage ne, muna fahimta, na bincike. Fage ne na bincike. La'alla idan ka koma wani littafin daban ka ga akasin abun da ni na faɗi a nan. Shi yasa duk idan na faɗi waɗannan mas'alolin zan faɗi sai in ce abu kaza shi yafi insha Allah ta'ala. Amma in ka koma wani littafin za ga sun kwararo maka maganganun da hujjojin kowane ɓangare. Amma nan ba mahalli ne na mu feƙe kowane hujjoji nasu ba, domin bigiran namu ba zai wadace mu ba. Amma waɗannan littattafai da na sha ishara da su tuntuni mahalli ne na bincike insha Allah ta'ala. Wanda za mu zo mu tattauna matsala kuma a gaba kaɗan. Shin macen da mijinta ya sake ta saki biyu ko saki ɗaya har ta ƙarƙare iddanta, muna fahimta, idan mijin nata ya dawo ya aure ta ba tare da ta yi wani auren daban ba, to za a gina akan wancan auren ne cewa ya sake ta saki biyu, to saura saki nawa? Saura saki ɗaya, ko sabon lala za a fara?
Wannan kafin ta yi auren ma kenan. To idan ya sake ta sake ɗaya ko biyu, ta yi ƙarƙare iddanta, sai wani ya aure ta, sai ya sake ta. Muna fahimta? To shin sakin nan da yi mata shi ma za a sake sabon lada ne ko sabon saki? Ubangiji ta'ala ke cewa at-talaqu, yake cewa wa idza tallaqtumun nisaa. Na'am.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allah maɗaukin sarki sha wa idza tallaqtumun nisaa, idan kun saki matayenku, fa balaghna ajalahunna, wa'adin iddansu ya karatu, fa amsikuhunna bi ma'rufin, in ma ku riƙe su ta sananne hanyar da shari'a ta umurce ku, aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku rabu da su ta hanyar da shari'a ta bayyana muku. Wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu, kada ku yadda ku riƙe waɗannan matayen naku don ku cutar da su kuma ku yi ta'addanci. Wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa, duk wanda ya aikata haka to haƙiƙa kai shi ya zalunta. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kar ku yadda ku riƙe ayoyin Allah maɗaukin sarki a matsayin abin wasa da wargi da izgilanci. Wazkuru ni'matallahi alaikum, lallai ku tuna ni'imomin Allah akan ku, wa ma anzala alaikum minal kitabi, da kuma abin da Allah maɗaukin sarki ya saukan muku na daga Alƙur'ani, wal hikmati, da hikima ita ce sunna, ya'izukum bihi, ya muku wa'azi da su. Wattaqullaha, lallai ku ji tsoron Allah, wa'lamu, ku sani, anna Allah bi kulli shay'in alim, Allah maɗaukin sarki masani ne akan komai. Babban malami Ibn Kathir, Allah ya gafarta mishi, ya ce hadha amrun min Allah azza wa jalla lirrijali. Yace kun ga wannan umurni ne Allah maɗaukin sarki yake ba wa maza. Shi yasa wato idan ka ɗauki siga da manhajin Alƙur'ani wajen gudanar da addinin ka da da'awarka, wallahi ka ɗauka shi ka more. Ku duba Allah maɗaukakin sarki da ya zo bayani akan hukunce-hukuncen saki, hukunce-hukuncen idda, hukunce-hukuncen ila'i, hukunce-hukuncen hul'i, hukunce-hukuncen kaza, sai ya zuba maka su a waje guda. Muna fahimta? Hukunce-hukuncen nan Allah ya tara maka su a waje guda, sai da ya ƙare bayani a kansu. Shi yasa a manhajin da'awa, idan har wata ɓarna na faruwa ko kana wa'azi akan wani abu, ko idan ka zo ka yi, to ka ƙura maleji sai an fahimce ka gaba ɗaya. Ta yadda ko ka ɗauki shekara da shekaru ba ka yi magana a kai ba, da zarar yi magana sai ka ce rifatu awa karatu kaza, ko ma karatunmu na kaza. To haka Ƙur'ani yake. Shi yasa Allah maɗaukin sarki idan ya wuce can cikin suratul Ahzab sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma tallaqtumuhunna. To zaka koma ka samu cikakken bayani a cikin suratul Baqara. Can cikin suratul Talaq sai Allah ya bayani, ka dawo cikin suratul Baqara sai ka samu mai bayani akai. Shi yasa tafsirin Alqur'ani, ku sani, wallahi ba a yin shi da molanka. Dole sai ka bi manhajin magabata wajen fassara Alqur'ani. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne sananne, idan suka yi karatu ayoyi 10 wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko, to ba sa komawa fa a ƙara ba su wasu, sai sun haddace ayoyi 10 nan, sai sun fahimci ko sun koyi ma'anan, sun sa aiki, sai su dawo su a ƙara mana 10. Amma yanzu kamar yadda na bayyana muku, na ce wallahi wani ran da aka fara azumi ya fara tafsirin Qur'ani, amma kafin a ƙare azumi sai ya kai minal jinnati wan nas. To wannan wallahi hauka yayi, Kuma yana nan Allah maɗaukin sarki yana madakata, inna rabbaka labil mirsad. Tafsirin Qur'ani wallahi sai ka zauna ka koye shi. Ba karatun jarida ba ne ba. Karatun jarida kai ko jarida ne sai ka koyi yadda ake karanta ta. Dan in baka koyi yadda ake karantawa ba, kana nan za ka yi kwaba, kana ganin samfoti, muna fahimta, kana ganin topic sentence din a pejin farko, to ya kamata ka iya alakanta menene gaba ɗaya zancen ke ɗauka. Muna fahimta? Ƙwarai da gaske. To yanzu idan baka yi hankali ba, caption ɗin jarida kaɗai sai ya batar da kai. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu misali, kana karantawa sai ka ji ai shugaba wane ya murabus. In ka je sai ka ji ai yayi murabus ne daga saman jirgi. Muna fahimta? To kwanaki muke haɗuwa ko jiya muka haɗu da wani. Ana maganin tafsirin Qur'ani sai ya nuna wani cewa wallahi za ka iya tafsirin nan fa. Sai ya ce a shi ba zai iya ba. Ya ce a za ka iya. Ya ce ba ka Islamic studies ba? Ya ce ai tun da kai Islamic studies ko a secondary school ne za ka iya tafsirin Qur'ani. Ni sai na shiru ina kallon su ban ce komai ba. Na rantse da Allah. Idan dai Islamic studies ne yadda ake karantarwa a jami'o'inmu, na rantse da Allah wanda ya busan numfashi ko kafara ba zan ba. Har professors in cikin ba su iya tafsirin Qur'ani ba. Professors ba shi ba ne ya kai ƙarshe kat, to wallahi ba zai iya ba. Me ake karantarwa Islamic studies din? Me syllabus din? To in ka ji mutum ya faɗi wata magana sai ka ga kawai afa man yamshi mukibban ala wajihi. A kisfa yake tafiya bai ma san inda duniyan ilimi ke cike ba. Yanzu tafsirin Qur'ani shi za a hau kawara? Yanzu ba ku gani akwai wanda zai zo ya karanta maka transliteration ko translation, English translation na Qur'ani kawai shikenan shine tafsiri. Wallahi tallahi da ka zo ka fassara aya ɗaya wadda ba haka Allah ke nufi ba, na rantse da Allah gara ka mutu baka taɓa karantar da kowa ba, ya fi alheri gare ka. Ku karanta shi yasa nake ta mana ishara da littafin I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. Faɗakarwa muna fahimta ga waɗanda suke stampi a madadin Allah. Duk abin da zaka faɗa wa al'umma, duk abin da zaka faɗi, to ka tabbatar da cewa Allah zai tambaye ka akan maganar nan. Addini ne kawai ake ma wannan hawa kawaran ba. Wai ya yi Islamic studies, wai zai iya tafsirin Qur'ani saboda ya yi Islamic studies a secondary school ko kuma a jami'a ba ana yin course Islamic studies ba. Ibn Kathir yake cewa hadha amrun min Allah azza wa jalla lirrijali. To yanzu kaga su Ibn Kathirin Islamic studies suka rubuta tafsirin Qur'anin nan. Yace umurni ne Allah madaukin sarki yake ba wa mazaje idza tallaqa ahaduhumul mar'a, idan ɗaya daga cikin su ya saki mace, talaqan lahu alaiha fihi raja'a, sakin da zai iya dawo da ita yana da dama na kome. Muna fahimta shine idan ya sake ta saki ɗaya haka, ko ya sake ta saki nawa? Biyu. Wanda saki ɗayan kafin ta gama iddanta, saki na biyun kafin ta gama mi iddan nata. Idan ko ya sake ta saki na uku, to ba shi da daman kome. Fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Yake cewa an yuhsina fi amriha idan qadat iddatuha. Yace to ya kyautata a cikin al'amarinta idan iddanta ta kawo gaban karewa, kafin iddanta kare, walam yabqa minha illa miqdaru ma yumkinuhu fi raj'atiha, wanda babu abun da ya rage face gwargwadon abin da zai iya maido ta a ciki. Wanda kun ga ai almutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, ana maganan jini uku haka, kuma jinin nan uku fa idan mutum ya saki matan shi za ta yi jini, ta yi tsarki, Ta yi jini, ta yi tsarki, ta yi jini. Muna fahimta, jinin nan na ɗaukewa matsawar ba ta yi wanka ta yi sallah ba. Muna fahimta? To yana dama ya dawo da ita. Ai mun karanta atharin Umar dan Khattab ko, da yake tambaya akwai su Ali dan Abi Talib ko sahabi Abdullahi dan Abbasin a majalisinsa. Wani mutum ya saki matan shi har ta rufe ƙofa, ya je ta rufe ƙofa, sai ke cewa matsawar ba sallah ba ta wajabta a kanta ba, to ina ganin zai iya mai da ita. To akwai gwargwadon abin da zai iya mai da ita ɗin nan, fa imma an yumsikaha. To Allah maɗaukin sarki sai ba shi zaɓi, ko ya riƙe matan shi, muna fahimta, ayyar taji'aha ila ismati nikahi bi ma'rufin, ya dawo da ita cikin gidan aurenta amma bi ma'rufin, ta hanya sananniya a shari'a. Wa huwa an yashhada ala raj'atiha, ya kafa shaida idan ya dawo da ita, wanda za mu zo mu bayani akan hukuncin kafa shaidan nan, kuma yaya ake dawo da mace. Wa yanwi ishrataha bil ma'ruf, sannan kuma wajen dawo da ita din ya niyyaci cewa lallai zai zauna da ita hanyar kyautatawa ne, hanyar da shari'a ta sani, kai ya cutar da ita. Aw yusarriha, ko kuma ya rabu da ita, ay yatrukaha hatta tanqadi iddatuha, ko ya ƙyale ta wasalam wa kitabi, iddanta ya ƙare. Wa yukhrijaha min manzilihi billati hiya ahsan, sai ya fitar da ita daga gidan shi, domin kaga iddan nan da take yi za ta yi a cikin ina ne? A cikin gidan shi ba. Idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. To amma yanzu mata nawa suke zama a cikin gidajen su idda? Ai yana sakinta zai ce to ya bata minti kaɗan ta tarkata kayanta ta fita. Su da kansu ma zo su ɗibi kayan gaba ɗaya tafi, haka ne? Wallahi ana yin karan tsaye da ayoyin Allah. Shi yasa dole mu ta addu'o'i mu ga kamar Allah baya karɓa, kuma dole bala'i ya ta sauka, saboda aya ɗaya na Ubangiji ta'ala idan ka tauye ta, ka murƙushe ta, to akwai matsala. Dole abin zai backfiring. Ayoyi nawa na Allah muke karan tsaye a kansu? So da yawa bar ku ji wani abu. Za ku ji idan masu wa'azi suna wa'azi akan cewa ana wa Allah laifuffuka, za ku ji suna taƙaituwa ne da ana wa Allah shirka, wanda shine babban laifi. Kwarai da gaske shirka ya kai matsayin da za a tsoratar da mutane a kansa. A ce ana zina, zina ta kai matsayin da za a tsoratar da mutane a kai. A ce ana fashi da makami, duk waɗannan laifuffukan ko sun kai matsayin da za a tsoratar da mutane a kai, kuma sun fusata Allah, suna fusata Allah. To amma so da yawa muna gafala akan tauye waɗannan dokoki na Allah Maɗaukakin sarki. So da yawa ba kasafai ne za ka ji mai wa'azi idan ya zo yana wa'azi zai ce, an tauye dokokin Allah tattare da al'amarin aure da saki, shi yasa masifa ke faruwa. Ba zagin waliyai ke jawo masifa ba, waliyai 'yan jabu kwata-kwata. Muna fahimta? Shi yasa bari ku ji, za ku ga mutane wata matsala da ake tattaunawa kwanan nan, wanda wani mawaƙi ne ya bar baya da ƙura. Ya bar baya da ƙura, ya mutu amma ya jefa bom ɗin bala'i cikin mutane. Wai yake waƙa ya ce Annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa. Na farko, wallahi bari ku ji, Allah Maɗaukakin sarki ko bai gina addinin musulunci akan bin gurbi ba. Mun fahimci bin gurbi? Amma akwai waɗanda su suka gina addininsu akan bin athar. Shi ne shehi wani ya zauna akan tabarma kaza, sai a kame tabarma a mutsitsike ta, Wannan jarabi, wannan ja ka san shi, a je a wanke, a sha, a shafa, a cinye ta. Ko kuma hulan shehi, muna fahimta, a zo a yi galgala ta, wannan ɗebi raban shi, wannan ɗebi raban shi, a je ana neman tabarruki da shi. Mun tabbatar da cewa athar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da albarka. Domin ba ku gani annabi yana da baiwa mai suna Barira? Annabi ya yi bawali ya ce Barira ɗauki wannan bawalin ki je ki zubar. Ta ga dai ga bawalin manzon Allah, domin bawali da bayan gidan annabawa duka ba najasa ba ne. Ta ga cewa ta ɗebi wannan abin ta je ta zubar na manzon Allah, sai ta shanye. Sai ta shanye. Manzon Allah ya ce kin zubar, ta ce na dai shanye. Manzon Allah ya ce je ki, wuta ba za ta baki ba. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ya mu waye halatta ya mishi. Duk duniya idan akwai wanda za a yi wato Abubakar ne. Sabon manzon Allah sun mishi. In duk duniya za a yi ma wani bayan Abubakar, Umar ne. Domin duk sahabban manzon Allah sun yi ittifaqi akan cewa daga Abubakar sai Umar sai wa Uthman sai Ali. Kafin sun yi ittifaqi akan haka. Ahlul Baiti suna raye a lokacin ko ba su raye? Akwai cikin sahabban manzon Allah da ya taba musu haka? Amma yanzu fa ba ma, watin ku gane hadafin ba manzon Allah ba ne fa. Hadafin shehinnai ne da waliyai da kutubai da jubai da gausai, su ne hadafin. Wallahi tallahi ina Yola shekaran da muka yi law school. Wani gida na zo wucewa na ga an yi layi an taru. Sai na ga ashe pipe ɗin ruwa ne ya fashe. Yana ɓuɓɓugar da ruwa, sai aka ce wai shehi ne ya bayyana a wannan gidan, shine ya saukan musu da ruwa. Ruwan da yake samun musu da waraka da kaza kaza. Mai gidan sai ya dafe ruwan gidan shi, ya ce kafin ka ɗiba sai ka ba da kuɗi. Don haka mai naira 5, mai naira 10 sai ya je a sa mishi ɗan kaɗan sai ya ɗiba sai ya tafi. A nan jihar Katsina, ina jihar Katsina wani waje na zo wucewa, sai na ga mutane sun taru. An da mai, daga mai jarkar ruwa sai mai bokiti sai mai kowa roshin yake, motoci sun yi layi ana gosulo. Sai na tsaya, na ce me ke faruwa? Aka ce ai ruwa ne aka ga ya rubuta Allahu Muhammad. Wallahi ruwan kwata ne. Me ya faru? Ai sai da na bi diddiki. Sai na koma ta baya, ashe masu wankin mashin da mota ne. Idan suka wanke kumfan ke biyowa ta ƙarƙashin gada, sai ya tara ruwa, sai ya tara kumfa a wajen. Wai sai wani ya zo ya ce ya rubuta Allahu Muhammad. Don haka suka yi wa shehinnan ɗariƙa fatawa a wannan jihar, sai suka ba su fatawan cewa su je su ɗiba ruwan, yana da tabarruki, yana da albarka. Na je na samu wata dattijuwa a wajen. Ta zo a mota mai numfashi da jarkuna, ga yara an ɗebo kaza. Na ce baba me ya faru? Ta ce ka ganni nan yaro? Na ce eh na ganki. Ta ce shekaranta ko watanta kaza a zaune ba ta iya miƙewa, amma ana kawo mata labari ta turo ɗanta ya zo ya ɗiba, ta sha ta shafa kawai sai ta miƙe. Na ce shafa labari. Yanzu ba ku ga saboda cuwacuwan nan ba, akwai mutumin da yake bikin wanke gashin manzon Allah? Gashin manzon Allah a jihar Kano, sai ya ce wai yana bikin wanke gashin manzon Allah. A ina ka samu ana yi? Wai sai ya je ɓantalo, inna lillahi, dutsen Uhudu, wai sai ya je sai ɓantalo, wai sai ya ɗaga wannan dutsen Uhudu ne. To waye bai ga dutsen Uhudu ba? Umar ɗan Khattab Allah ya ƙara mishi yarda, Hajarul Aswad da ya halatta a sunna ka sumbance shi, da ya zo sai ya ce kai na fa san kai dutse ne, baka amfanarwa baka cutarwa, ba daɗin na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbance ka ba, wallahi ba zan sumbance ka ba. Kun ji maza. To tsakani da Allah, takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai lokacin da annabi yana sallah, Sai sahabbai sai su ga manzon Allah ya cire takalmansa, a cikin takalma yake sallah. Sahabbai su ma sai suka takalmansu. Da aka idar da sallah, manzon Allah ce mala'ika Jibril ne zai gaya mun cewa takalma na suna ɗauke da najasa, don haka sai na cire. To ku ba wai gaya muku? Yanzu takalmi akwai taklifi akan shi na ibada, yi da bari, amma ɗan adam fa. So wannan matsala ce wadda zaka ji ana tattauna ta yanzu kwanan nan, wanda ya ce kaza, wannan ya ce kaza, abubuwa ne na rudu, arraddu raddi ala raddi arraddu, duk gashi nan mutane sun ɓata karatuttukansu. Sai kuma waɗanda suke sukan malaman sunna, wanda za mu zo gaban wadhkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'izukum bihi. Za mu zo gaban wannan samfoti ne na wannan gabar insha Allah ta'ala. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Idan mun zo karatu na gaba sai mu tashi a hadha amrun min Allah azza wa jalla lirrijal idza tallaqa ahaduhum al mar'ata. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.